Tara daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Ramlatu bintu Abi Sufyan radiyallahu anha. Sunanta Ramlatu bintu Abi Sufyan bin Harb. Sunan mahaifiyarta Safiyatu bintu Abil As. Sannan ‘'ya'yanta, tana da ‘'ya'ya, akwai bintu, tana da ‘'ya'ya yarinya guda ɗaya wacce ta haife ta kafin hijira, a lokacin da take a wahiya Habibatu bintu Abdullahi, wanda ita ce ‘'yar tata kafin hijira ta aure ta, au ta haife ta. Sunan wannan yarinyar tata Habibatu bintu Abdullahi. Ta yi aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne a shekara ta 6 bayan hijira, bayan mijinta na farko ya yi ridda, shine Ubaidullahi bin Jahash, ya yi ridda daga musulunci. To kaga a lokacin da suka tafi suka yi hijira ta farko, sun gudu da addinin dan su tsira da addinin su da ita da wannan mijin nata. To daga baya sai mijin nata yayi ridda, kaga sai ta haifi wancan, an haifi wancan yarinyar tasu, ita waccan Habibatu bintu Abdullahi suka haife ta kafin wannan hijira din. To daga baya, bayan shekara ta 6 bayan hijira, sai mijinta manzo Allah ya aure ta bayan mijin nata ya yi ridda ya bar musulunci. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa wajen Najashi yana neman wannan shugaban Habasha kenan, sarkin Habasha na wannan lokaci, yana neman aurenta don ya aura masa wannan baiwa Allah. Saboda haka sadakin da aka bayar ita ce tafi kowace sadaki, ma'ana a cikin matan manzo Allah ta fi kowace yawan sadaki daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ba ta dinari 400, dinari 400 aka bayar a matsayin sadakinta, wanda Najashi shi ya ba da wannan dinaran aka aiko manzo Allah ya bayar da shi a matsayin sadakin wannan baiwa Allah. Sannan kuma da duk abin da matansa suke da shi na turare da sauransu da kayan kwalliya, duk ya aiko aka ba wannan baiwa Allah, shi Najashi sarkin Habasha. Sannan yana da cikin sifa wannan baiwa Allah ta halitta, mace ce mumina mai haƙuri, sannan tana riƙo da addininta, sannan mace ce mai girman imani, sannan mace ce mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abubuwan da ake za a fahimta a ɓangaren wannan baiwa Allah, ta yi hijira ita a Ummu Habiba kenan. Wannan Ummu Habiba ta yi hijira, ana ce mata dama Ummu Habiba, ta yi hijira tare da mijinta inda ake shine Ubaidullahi, sun yi hijira zuwa Habasha don su gudu da addinin su. Daga baya kuma wannan mijin nata sai ya yi ridda ya ban musulunci, ita kuma ta tabbata a cikin addininta, ba ta yi fita daga cikin addininta ba duk da mijin nata ya yi ridda. Saboda haka sai aka ɗaura mata aure da bayan wannan, bayan mijinta ya yi ridda na farko, sai ta yi aure da Usman bin Affan. A Usman bin Affan kai afwan, shi ya ɗaura aurenta a lokacin tana da shekara, ba na mace ce mai shekaru, ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya aure ta ne don a ɗaga darajarta da sha'aninta a wajen mutanenta, to sai ya aure ta a cikin daular wannan mutanen nata. Sannan ta kasance tana da ‘'yan uwa maza da mata. Daga cikin ‘'yan uwanta akwai Muawiya da Ambasatu da kuma Utuba, waɗannan ‘'yan uwanta ne. Sannan ruwaya da ta rawaito hadisi, ta rawaito hadisi 65 hadisi da ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan baiwa Allah ta rasu a shekara ta 44 bayan hijira a cikin kalifancin lokacin zamanin kalifancin Muawiya radiyallahu anha, kafin shekara ɗaya da wannan kalifancin Muawiya radiyallahu anha ta bar duniya. Wannan ita ce Ramlatu bint Abi Sufyan, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.